Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya. Shirin Waiwaye Adon Tafiya shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru ta kirkiro domin ba da gudunmuwar al'umma, musamman waɗanda ke riƙe da mukaman iko, musamman a lahiyar Najeriya da Nijar.
Haƙƙinmu ne dama matsayinmu na shugabannin matasa mu fitar da shirye-shirye da yawa da za su ja hankalin matasa, ɗaya dai su yi abin da ya kamata, su nuna cewa matasa ne kuma waɗanda suka san abin da suke yi da za su kare mutuncinsu.
Da a ce zan kira wani nan in ya kawo ma certificate na ƙungiyoyi waɗanda suka fito domin a taimake su su yi harkar noma, ba su da iyaka, kuma abin bai samu ba.
Inda muka ba da ƙarfi shine harkar yin hanyoyi a cikin jihar Kebbi. Sauran department ɗinmu support suka ba su ko goyon baya ga wasu ma'aikatan ne idan suna ayyukansu.
Amma harkokin kasuwancin nika yanzu ina tafiyar da kamfanin kusan guda huɗu, kuma kowane su insha Allah ina da ma'aikata sun kusan kai mutum 50 50 a ciki.
Wannan mako shirin Waiwaye Adon Tafiya ya shiga lungu da saƙo domin zaƙulo maku ingantattun mutane waɗanda suke da jigo da ayyuka na al'umma, musamman masu makaman iko a cikin wannan lahiya ta Najeriya. Shirin bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya garzaya a birnin Kebbi domin gani da ido abin da shi kan shi wannan jiha ta birnin Kebbin Najeriya take gudanarwa a wannan karo.
Ma'aikatar ayyuka da sufuri, kamar da suna ya faɗa, muna yin ayyuka da dama, amma musamman inda muka ba da ƙarfi shine harkar yin hanyoyi a cikin jihar Kebbi.
Shirin nan ya garzaya a ofishin kwamishinan ayyuka na jihar Kebbin Najeriya domin jin ta bakinsa game da yadda ake gudanar da ayyuka a jihar Kebbin Najeriya, wato Honorable Abubakar Cikaladan.
Sauran department ɗinmu support suka ba su ko goyon baya ga wasu ma'aikatan ne idan suna ayyukansu, kamar wajen harkar gina da sauransu. Muke da ma'aikatan da za su je su zayyana, su yi supervision na gine-gine da ƙere-ƙeren da wasu ma'aikatan ne ka yi can nasu. Amma mu aikin wanda muke directly shine yin hanyoyi cikin jihar Kebbi. Kuma daga 2015, lokacin da gwamna Sanata Atiku Bagudu ya hau gado zakkuwa yanzu ƙarshen 2021, mun yi hanyoyi wajen kusan kilomita 900 na kowane lungu da saƙo cikin wannan jiha. Hanyoyin kuma sun kasu kashi biyu ko uku. Akwai sabbi waɗanda muka yi da babu su, sannan akwai wanda muka iske an can amma sun lalace muka gyara shi a rehabilitation. Sannan kashi na biyu, akwai hanyoyi wanda sun ka haɗa garuruwa, a ce da gari kaza zuwa gari kaza. Sannan akwai hanyoyi wanda muka yi da cikin garuruwa, township roads. Duka manyan garuruwan mu da ke nan, muna da urban areas kusan gari 21. Muna tsammanin dukansu mun ɗan taɓa su ta kowace hanya, a yi musu hanyoyi cikin garuruwansu, local government headquarters da wasu manyan garuruwan da ba local government headquarters ba ne, amma dai suna da muhimmancin da za a yi musu hanyoyi.
To, a ranka daɗe, kamar yadda ka zayyana irin hanyoyi da kuka taras da kuka ƙarasa, wanda kuma akwai wasu daga ciki da kuka gyara, banda waɗanda kuka ƙirƙiro da karan kanku. Idan muka dawo ta fuskar sufuri, a wani irin tagomashi aka lasa a wannan gwamnati?
To, sufuri, kamar in an ce sufuri shine transport da Hausa, da yin hanya yana cikinsu. Sannan maganan motoci na transportation suka yi wuri kaza da sauransu suna cikinsu. Sannan da yake nan Kebbi muna da ruwa, so tafiya cikin ruwa ma ita ma wata hanya ce ta transport. Mu tashi da gari kaza zuwa gari kaza, muna da River Niger nan da sau River Rima, duk manyan manyan gulabe ne. So akwai jama'a da gari sun ka dangana wajen tahe-tahensu, kuma kowane su ba inda ba mu yi abin da mun ga ya dace mu yi ba. Kamar da ce mu yi hanyoyi, motoci kuma Ko da muka zo, akwai kamfanin da jiha ke da na transport company. To amma ko da muka je, kusan an kashe shi dai, aka cewa suna ɗaya na yake da abun nan. To sai muka ce, to wace hanya ya kamata mu bi mu gani? Can da gwamnatoci sun gwada, an yi kamfani na jirga-jirga. Muka ce to mu ci gaba da shi ko mu to da wata hanya? To muka zauna muka to da hanya da za mu yi. Muka ce bari mu gani mu gwada, maimakon mu yi abin ga sai mu so motoci mu ba masu amfani da su, 'yan National Union of Road Transport Workers, NARTO da sauransu, su kawo mutane a ba su motocin ga akan tallafi. An baka, an so mota kaza, an baka akan an rage kuɗi, an baka kamar bashi na mai sauƙi, kamar suwa abin da ka ci. So sai ka sai an ka ba su maimakon mu mu yi running nasu, don mun ga can an yi abin bai nasara ba. To yanzu mun gwada so biyu, ana so musu motoci ana ba su, kuma sun wadata, kuma sun yadda da wannan, kuma sun ji daɗi da aka sai ana ba su. Da yake yanzu mota ba sauƙin gare ta ga mutum shi ɗaya, so muna sai muna ba su bashi suna mai suwa, kuma ana recycling ana ba wasu. Kan wannan cewa mun yadda mu ci gaba da ba su motoci suna saye, suna managing da kansu, suna ka suna biya abin da ya taru kuma a ba wasu. Haka nan muke yanzu nan. Wannan kuma mun hada da shi ko cikin hanyoyin tahiyar ruwa wanda ke wajen su Yauri, Bagudo da sauransu da ba Niger, su ma mun sai jiragen ruwa an ba su bashi, su ma su idan ka transportation mutane bisa ruwa daga gari kaza zuwa gada, su ma suna biya. So shi yasa nace sufuri ya ƙunshi abubuwa da har jirgin ƙasa da mai sufuri na to ba da yake bai shahe mu nan ba kaga, amma waɗanga uku, da hanya da mota da harkar ruwa, sun ka shahe mu, kuma duk mun taɓa ko ina. Ba ofis ɗinmu ba ne, akwai ma'aikata ta gidaje da hilaye da tsare-tsaren birane. Jama'a su ci gaba da ba gwamnati bayan bayan har dai wannan ta APC da muke da yanzu. Duk abubuwan da muke yi ana yi don a kyautata ma jama'a. Wani kowace gwamnati ta zo tana nata dan matsaloli nan, kamar insecurity da ya taso daga bayan ga duk dai wani abu na abubuwan koyaushe lokaci akwai abubuwan da ke damun kowa. To mu shi abin gama, amma dai in ka ɗebe shi gefe ka diba abubuwan da aka yi, an yi abubuwa da dama da ya haɓaka tattalin arzikin Najeriya da jihar Kebbi in particular. Ba taɓa samun haka nan ba. Ko kwanaki wani makwabci na ya yi ce min ya yi shinkafa kaza da sauransu, ina biɗan in ba shi shawara ga yadda zai yi. Ni kira shi, sai na ga ya zo da mota ta sabo, ya ce mota ya sau da kuɗin shinkafa ta da ya yi noma. To kaga yanzu in ka ce mai hidawa shi aikin gwamnati bai yi, don ya ga hanya da ta abin gan shi.
Bayan mun ji ta bakin Honorable Abubakar Cika Ladan, wato kwamishinan ayyuka da sufuri na jihar Kebbin Najeriya, shirin ya garzaya domin jin ta bakin manoma da ke wannan lahiya ta Kebbin Najeriya, domin ji ta bakin su game da yadda suke gudanar da hudodin noma a wannan lahiya.
Na farko dai sunana Abdullahi Muhammad, shi a sunana. Wannan kamfanin kuma muna aiwatar da aikin shinkafa. Wannan shinkafa tamu ta gida, mu je mu sayo ta a kasuwa, a kasuwannin ƙauyuka, mu zo mu dafa ta, mu yi milling ɗinta, mu mayar da ita yadda ka san shinkafa ƙasar waje, mu cashe ta, ba dutse, ba tsakuwa, ba wani abu a ciki, yadda ka san an kawo ma shinkafa daga Italy. Haka muke cashe ta, mu gyara ta, mu rinka saida ta a jama'a.
Duba da yadda gwamnati ta yunkura wajen ganin cewa an hana shigo da shinkafa ta waje kuma inganta tamu ta cikin gida, kuma ga kun anshi wannan batu, gashi kuma kuna sarrafa ita kanta shinkafa, akwai wasu nasarori da kuka samu wajen aiwatar da wannan al'amari?
Gaskiya mu mun ga nasarori da yawa sosai ƙwarai da gaske, kamar yadda kake gani a nan cikin gida yanzu Najeriya, kana ganin inda duk ga tirela da shinkafa, za ka ganta ga shinkafa ba Hausa shinkafa na an gyara ta, an mayar da ita ba Ingila, an mayar da ita Baturiya, an fita da ita zuwa Lagos, Port Harcourt, River, Onitsha, ina da ina ana kai. Kuma duk shinkafin mu ne na nan cikin gida, wanda yake da can inda muka fito babu wannan abun. Sai dai mu yi ta jira a kawo mana shinkafa daga waje, ana cewa wannan ita ce kaza, wannan ita ce kaza, wannan ita ce kaza, ba namu na gida ba. Yanzu kuma ci gaban da muka samu da aka ce a tashi a yi noma, kuma gaskiya bakin gwargwado manoman mu sun tashi Suna yi bakin gwargwado, kuma mu ma muna saye bakin gwargwado. Abin kowa yana amfana, su manoma su amfana, mu ma mu amfana, kuma sauran jama'a su amfana.
Wani irin tallafi kuka samu daga gwamnatin tarayya da ta jiha wajen inganta harkokin noma da shigo da kayayyakin aiwatar da aikin shinkafa?
To, gaskiya ba za a ce ba za a samu ba, an samu ba a samu ba. Don me an samu ba a samu ba? Gwamnati tarayya, ga dukkan yadda muka ji tana bayani, kuma da yadda muka ga ana ta fito da abubuwa, an fitar da abin da za a ba manoma. Amma a halin gaskiya ba kowane tallafi ya isa hannun manoma ba, saboda manoma yanzu haka suna neman taimakon abin da za su yi aikin noman rani na aikin shinkafa, ba su da hali. Akwai wani kamfani da na san sun taɓa taimaka ma manoma, shi wannan gaskiya ina da hakikanin an taimaka kuma manoma sun amfana. Wani kamfani da aka taɓa hitowa da shi na Hunza, na jagoranci wasu 'yan uwana da suke zo daga ƙauyukanmu, suka zo suka karɓi bashin nan. Ƙaramin yaro ɗan shekara 10 sha wani abu zuwa 20, zaka ga aka karɓi 700,000, dubu ɗari nawa, kuma gaskiya sun biya. Yanzu magana da nake mama, ba a wuce sati ɗaya ba, wani shugaban su ya kira ni ya ce min bankin nan na manoma sun taɓa cewa idan suka biya bashi za a ƙara musu. To amma ba su sani ba da gaske ne ko ba da gaske ne ba, su sun biya, yanzu kuma suna buƙata. Na ce musu to gaskiya ban da tabbacin ana basuwa, sai na bincika musu.
To, gwamnati ta yi ikirarin cewa za ta iya taimakon mutane amma ta hanyar ƙungiyoyi. Kun taɓa gina wata ƙungiya domin haɗin kai ku samu tallafi?
Gaskiya babu ƙungiyar da ba a gina ba inda wajen neman tallafi ne game da noma. Da a ce zan kira wani nan in ya kawo ma certificate na ƙungiyoyi waɗanda suka fito domin a taimake su su yi harkar noma, ba su da iyaka, kuma abin bai samu ba.
Shirin Gani da Ido ya tuntuɓi wani babban manomi kuma babban jami'i wanda ke gudanar da ayyuka na kamfanin shinkafa a jihar Kebbin, Najeriya, wanda ake kira Abdullahi Muhammad. Shi ma ya yi tsokaci ga nashi batun.
Gaskiya babu wasu masu hannu da shuni da suke taimaka mana illa bayan masu gidajenmu da suka ƙirƙiro da wannan kasuwancin na kamfanin ga su suke taimaka mana. Su suka ba da dukiyarsu da ita ake amfani da ita ake using, ana so shinkawa ana yi ana sai dama mutane. Amma dai ta ɓangaren gwamnati gaskiya mu ba mu samu wani tallafi ba. Gaskiya ina ba mutanen Afirka gaba ɗaya cewa ya kamata mu gano harkar noma tana da muhimmanci kuma tana da amfani, saboda akwai wani abu da nake son dan ƙara kaɗan. Lokacin da aka yi corona, ni dai a gani na, da Allah bai kaddari an fito da wannan harkar noma ba, da ban san iyakan ƙasashen da za su wahala ba. Wannan watannin da aka yi ba a zuwa ko ina, ba a shigowa da komi. Mu yanzu abin da muke nema ga gwamnati, haɗin kai na muke son gwamnati kuma ta taimake mu, ta taimaki jama'a duka, ba mu kaɗai ba. Gwamnati ta hito da yanda za a kawo mutanen da suka san harkar noma fiye da ƙasashenmu, su koya ma mutanenmu noma, noma ya inganta. Yanda shinkafar nan take yi sama tana tsada, tunda nan cikin gida ake noma ta, sai ta sauko da farashinta ta dawo yanda kowa na iya cikin cinta cikin kwanciyar hankali da natsuwa, ba tare da ganin ta kule ka ba.
To, a ƙarshe menene burinka ga manoma domin su inganta shi kan shi harkar noma?
Manoma, ina kira ga manoma da su yi haƙuri kamar yadda suka saba nan, kamar yadda mun ga mutanen ƙauye suna yi, 'yan uwanmu na ƙauye. In ma gwamnati bata tallafa ba, wani ya sai da mashin ɗinsa, wani ya sai da shanunsa na noma ya sa cikin noman rani. In lokaci ya yi ya gama noman rani ya samu amfani, ya cire ya sake so wa'annan abun amfani na gida, su ci gaba da yin haka nan. Amma muna kira ga gwamnati don Allah ta tausaya, ta tausaya ma mutanen ƙauye da 'yan uwanmu gaba ɗaya na karkara da ko ina, ta ba da tallafin da zai kai gare su wanda zai sa a yi noma fiye da yadda ake yin sa yanzu ga, saboda rashin tallafi na yasa noman bai je ko ina ba. Gaskiya mu alaƙar mu da manoma tana da kyau, don yanzu kaga kamar nan da nake yanzu ina iya kiran waya ƙauyuka in sai shinkafa sama ta miliyan 100 ba tare da naje ba, kuma ba za a bani wadda ba ta da kyau ba, saboda alaƙar da muka yi da su kyakkyawar alaƙa. Sannan akwai wani shi ma wanda yake da kamfani nan garin, Alhaji Ibrahim, na ga ya ba mutanen Zaga bashi na noma, kuma ni na ga shinkafa an kawo ta akalla ta buhu dubu nawa, kuma an ba su kuɗi ne sun yi noma. Da suka gama noma Suka ba da amfanin gona daidai kamar yadda gwamnati ta shirya, su ma haka suka shirya abin. Kuma gaskiya bakin gwargwado ba a samu matsala ba. Muna fata Allah ya karo mana iya irin su inda za su ƙara taimaka ma talakawa da abin da za su yi amfani da shi, kuma mutane da ya su amfana. Gaskiya matasan da suke cin abinci a nan kamfanin suna da yawa. Akalla ina gaya ma, akalla ba a ƙasar muna da fiye da mutum 50. Kowane kamfani ka je irin wannan, za ka isko fiye da mutum 50 matasa waɗanda suke aiki. Za su je makaranta su dawo, wasunsu suna secondary school, wasunsu suna jami'a, su je su dawo, mai aikin dare daban, mai aikin yamma daban. Haka za ka gansu suna aiki bakin gwargwado, kuma suna amfanar da kansu, suna amfanar da 'yan uwansu. Ko shi wani ci gaba na muka samu wanda yake da ba mu da shi. Sai dai kaga matasa zazzaune a ƙofar gida suna ta hirar banza, ba su da abin yi. Amma bakin gwargwado yanzu ko dai baka iya zuwa gona, to kana iya aikin kamfani. To kaga ko shi ma wannan mun samu ci gaba, wanda muna fatan Ubangiji Allah shi kaddar gwamnati da za ta zo ita ma ta ƙara mu abin ƙarfi ya ci gaba fiye da haka.
Shi ma wani babban ɗan siyasa mai suna Honorable Abubakar Sadiq a jihar Kebbin, Najeriya. Mun tattauna da shi a bisanin yadda matasan Kebbin suke gudanar da rayuwarsu a wannan jiha.
Haƙƙinmu ne dama matsayinmu na shugabannin matasa mu fitar da shirye-shirye da yawa da za su ja hankalin matasa. Ɗaya dai su yi abin da ya kamata, su nuna cewa matasa ne kuma waɗanda suka san abin da suke yi da za su kare mutuncinsu, wanda mun samu nasara. Babu jihar da bamu shirya irin taro na wayar da kai ba. Sannan damammakin da gwamnati take kawowa, wasu matasanmu da ke ƙauyuka ba su ba san yadda za su yi ba, tunda komi ya koma na kwamfuta. Amma muka dinga shirya training na wayar da kai da kuma hanyoyin da za su samu sauƙi su shiga su samu abin nan. Wannan kaga wata nasara ce. Sannan muka yi tsayin daka, muka tabbatar duk damammakin nan da suke, mun tabbatar da haƙƙin matasanmu da ke yankin nan sun samu. Shine ce maka ai mun yi hanya sanadiyyar mu da fafutukar da muka yi, damammakin nan suka zo, muka samu sama da mutum 2,000 da wani abu aka ba su jari sanadiyar wannan issue na coronavirus ɗin da ya zo addabe mutane, wanda mafi ƙarancin abin da mutum ya samu shine 475,000. Akwai har masu miliyan 2. Wasu wani lokaci sai kayi tafiya ga mutum ya sayi mota yana jigila ko ya fitar da wani abu, ya ce maka ai sanadiyan abin da ka mishi ne. Kuma ba mutane ba ne, kashi 80 nasu zuwa 90 ban ma taɓa ganin su ba, amma dai matsayin su ne matasa na yankin nan. Sannan shi ne ce maka mun yi hanya sanadiyan kamar agency nan like NDE, sun ba mu dama, mun je mun zauna da shugabannin wurin, sun ba mu dama kan sana'o'i da suke koya matasa. Sun ba mu, babu local government inda ke yankin mu na arewa maso yamma wanda ba a bani sama da mutum 20 ba. In tela kake koyo, in gyaran AC, in menene, an koya musu sana'a, kuma na tabbatar da sana'ar suna yi. Sannan banda haka muka ƙara koma muka je muka nema tallafi na kuɗi wanda aka ba mutum goma goma kowace local government cikin yankin da nake wakilta na arewa maso yamma. Banda su da damammaki na training na irin samun mutane aiki. Yanzu haka akwai inda muka nemi alfarma, yanzu muna da sama da mutum 20 da wani abu ko 30 suna can suna training na harkar ma'aikatan drugs ɗin. Duk fafutuka ne matsayin mu na mu tsaya mu jajirce da matasan mu samu su shiga ciki. Shi irin wannan shugabanci na jam'iyya, wanda kuma irin jam'iyya ce da ta zo da haɗaka ta jam'iyyu da yawa, wannan ya zo da ra'ayin shi, wannan baki ne, wannan fari ne, wannan lokacin ana fafutuka a karɓi mulkin, kuma Allah ya yarda a karɓi mulkin. So dama irin tafiyar nan kafin ta walwale dole akwai irin kalubalen da ake samu na siyasa, na ra'ayi, na kila lokacin ba a saba aka yi aiki ba tare da wasu abubuwa. To kalubalen bai rasa nasaba da haka. Wayansu ba su san me ya kamata su yi ba, sun samu damammakin, amma da alhamdulillah ana wayar da kan mutane manyan, kuma ana engaging nasu kila abin da ake tunanin su, because akwai wani abu guda da mutane ba su sani ba. Yau mutum zai fi sauƙi ga mutum ya kalle ka ya yanke maka hukunci bai zo kusa da kai ba, sannan bai kuma san kai kalubalen da kake fuskanta dama da ka samu ba. So zan ji hankalin mutane, duk wanda suka gani da wani matsayi, shi ma yana da nashi ƙalubale da yake samu. Amma in wani abu kake tunani kila wane yayi ba daidai ba ko yake ba, ko kana da shawarar da zaka kawo ci gaba, kana da haƙƙi matsayin ka ɗan Najeriya mai son ci gaban ƙasa, mai son ci gaban al'ummarka, ka tunkari mutumin nan, ko ka rubuta mai, ko ka nemi makusancin shi, ko kuma ka neme shi da kanshi ka ba da shawara. So uzuri yana da kyau da duk abin da ake yi.
To mun gode ƙwarai da gaske, Honorable Abubakar Sadiq, da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri. To a gurguje, kamar na ji
To kafin ku naɗe tabarmar shiri, ina da tambaya.
Na'am.
Ƙarƙashinka ko kuma ka jagoranci karrama mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda al'umma sun shaidi haka. Ko me dalilin bayar da wannan kambun na karramawa?
So alhamdulillahi, a magana da ta danganci karama da mai girma gwamna wanda muka yi ranar Alhamis da ta wuce, ranar 13 ga wannan wata na Januwari, abu ne da yake da nasaba da kamar ci gaba muka yi. Dan shekara 2 da suka wuce, shekara ta 2019, Disamba mun taɓa shirya irin taro makamancin haka. Bayan an ƙara zaɓe na shekara ta 2019 muka shirya taron, wanda mu muka yarda cewa muna da haƙƙi kan mu jawo hankalin gwamnoninmu su ƙara ba da buɗe gwamnatin, su ƙara sa matasa da mata cikin gwamnati. Muka kira taron, abun gwanin sha'awa, mai girma gwamna daga cikin mu matasan ma da muka shirya taron ya riga mu zuwa wurin taron. Sannan ya zo taron ya zauna da shi da mataimakin gwamna ranar Lahadi da ba ranar aiki ba, duk wanda ka sani ya zo gurin nan ya kira suka zo suka zauna, saboda yadda aka fitar da tsarin abin da za a yi. Ya zauna sama da awa 5, tun da ya zauna bai tashi ba sai da ƙara taron nan. Muka fitar da muka zakulo matasanmu da suka san da suke da gudunmuwa da suke badawa. Mun zakulo matasa ainihi 'yan asalin jihar Kebbi da Allah ya ba su dama suna aiki wurare daban-daban, da suka ga wasu abubuwa na cigaba da in aka jawo su za su iya bada shawara ko kuma su kawo don matasanmu da za mu ƙara cigaba. Kuma muka ƙara fita muka zauna muka nemi matasa 'yan asalin jihar Kebbi wanda su kuma fannin kasuwanci ne suka ɗauka suke kasuwanci. Muka zo muka haɗa kanmu, sai muka organize abin da Turanci muka ce symposium, kamar wurin tattaunawa ta kasida, wanda bisa ga irin abin da mutane suka saba gani sai dai mutane su zo su zauna, manya su yi musu magana suna saurare. Mu kuma sai muka mai da shi muna da abin da za mu faɗa wa manyan, su kuma su zauna su saurare mu, mu kuma mu yi musu magana inda za su yi. To Allah ya ba mu sa'a, mai girma gwamna, mataimakin gwamna da sauran mukarraban gwamnati suka zauna. Ta nan ne bayan mun yi kasidunmu da duk hanyoyin da muke tunanin za mu iya ba da gudunmuwa, gwamnati saurara kuma a ƙara samun ci gaba da kuma matasa su ƙara samun abubuwan da suke yi. Nan ne muka ƙara neman alfarma wurin mai girma gwamna kan muna sai ya ƙara buɗe gwamnatin shi ya sa mana matasa. So alhamdulillahi, bayan haka cikin cabinet ɗin shi kenan ko cikin majalisar shi, wajen kashi 50 ya ba mu matasa. Daga cikin har waɗanda suka zauna suka yi kasidan nan, ya ga waɗanda suke da abin da suke, kuma duk ya ɗauko su ya sa su cikin gwamnatin shi. Zan ce nan kusa ba a samu gwamnatin da ta buɗe ba, kuma ba wai aka sa matasan ba, kuma aka ba su dama su yi aikin su. So abin da ka sani ne, ko Allah ya maka abu ka gode mishi, zai ƙara maka. So saboda haka ne muka ga ya cancanci mu zo mu gode mishi da abin da ya mu ƙara mishi kuma ƙarfin gwiwa, ya shaida cewa matasan suna biye da shi kuma sun gamsu da yadda yake sa su ciki ya kuma ya ba su dama. Wannan kuma in irin godiyan ma in Allah ya taimaka sai ga ya ƙara samun natsuwa, ka ba shi ƙarfin gwiwa ya ƙara buɗewa, wasu matasan su ƙara samu sun shiga. Kuma taron da muka yi sai ya ƙara ba mu dama muka ƙara haɗuwa tsakanin mu matasa na jihar Kebbi da waɗanda ke cikin siyasa da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. Muka ƙara ba shi tabbacin cewa kowane fanni zai ƙara fitar da duk abin da yake fitarwa don ya tabbatar da mutanen Kebbi sun amfana da abin nan.
To, recently za a yi zaɓe na ƙananan hukumomi. To wani kaso matasa za su iya samu a tunaninka?
So alhamdulillah, jiya ina ofis ɗin jam'iyyar mu ta jiha, wanda na samu matasa, na samu ana ciccika fom ɗin na 'yan takara wanda aka yi masu screening. Ina tabbatar maka daga wurin ma kashi kusan 60, tun daga kansiloli har wanda aka tsayar, matasa ne. So kaga ba ƙaramin abun jin daɗi ba ne gare mu. Iyaka dai abin da zan ba ku tabbaci, matsayin mu na shugabannin matasa, in Allah ya sa kuma muka ci gaba da zama, to ba za mu ƙyale matasan ba, because kamar wannan da mai girma gwamna ya sa cikin majalisar shi ta zartarwa, ai ba mu ƙyale su ba, muna engaging nasu, kamar muna zaunawa da su inda suka yi ba daidai ba, kuma muna jan hankalin 'yan uwan matasa. Duk kaga wani matashi ya samu dama, to kada ka kauce mishi, ka yi ƙoƙari ka zo kusa da shi inda ya kamata bai daidai ba, ka ba shi shawara. So ina ba ku tabbaci kuma da al'umma cewa wa'annan ma Allah ya sa aka yi zaɓen suka samu wa'annan guraben, ba za mu ƙyale su ba, mu dinga hitar da kasida da za ta wayar da kansu don su ƙara sanin menene kuma haƙƙin da aka ba su ba haƙƙin su ba ne kawai, haƙƙin matasa ne na jihar Kebbi gaba ɗaya. Ba kullum ake magana da an yi zaɓe mutane su tunanin kuma wani zaɓe yana zuwa ba. Mutane kullum sa tunanin su me za su amfana cikin gwamnatin da aka kafa. Sannan zaɓe lokaci yake da. Yanzu ba ana maganar zaɓe, daga nan har yanzu akwai shekara kusan ɗaya da wani abu kafin a fara hidindimun zaɓe. Amma ta yaya mutane za su ba da ƙarfi da tunanin su amfana da abin da gwamnati ta fitar don ya amfanar da su? Cikin tarihin ƙasar nan ba a taɓa shugabancin ƙasa ba da ya buɗe hanya a taimaka ma mutane da al'umma. Kullum shugaban ƙasa yana faɗi burin shi ne ya cire sama da mutum miliyan 100 cikin talauci da kunci. Sannan ka diba ka dawo da kila ta fuskan da muke wakilta matasa. Matasa cikin yawan al'ummar Najeriya, matasa suna wakilcin almost kusan kashi 60 na al'ummar Najeriya. Shugaban ƙasa da ke fafutuka ya ga ya cire mutum miliyan 100, to kenan kashi 60 na cikin kashi 100 na matasa da suke wakilta kashi 60 da wani abu, su za su amfana. Sannan gwamnatin nan da ta zo ta yi la'akari da cewa gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba.
Kowa ba zai iya samun aiki ba, amma kuma kowa na da haƙƙi ya amfana da gwamnatin nan. Abinda gwamnati ta yi, ta fitar da hanyoyi da yawa da za a tallafa wa mutane wanda za su dogara ga kansu. Kamar sati 2 da suka wuce, ai 'yan jarida sun hira da shugaban kasa. Aka ce mishi daga ƙarshe, shugaban kasa, in aka ce maka matasa, me zai zo ga tunaninka? Ya ce abinda zai zo mai ga tunanin matashi, ya samu dama ya yi karatu, ya samu ilimi. In ya samu ilimi, ya amfani da ilimin nan, ya tsaya ya gina kan shi, kawo abin da zai amfanar da shi. Sannan gwamnati ta fitar da hanyoyi da yawa da za ka samu. Ba a taɓa gwamnati kamar da na ce maka ba wadda take ba da tallafi, kuɗi su kai hannun mutane, ba wai sai ka san wani ba ko ka san wani. To ya danganta da za ka amfanar da kanka da kuɗaɗen da ka samu.
Masu kallon mu, a tsawon tattaunawa kenan da muka yi da Honorable Abubakar Sadiq, kamar yadda kuke gani a nan Birnin Kebbi, wanda shugaba ne na wato siyasa akan harkokin matasa a Najeriya, wanda kuma shine ke fashin baki musamman irin yadda yake ganin gwamnati ta ba da gudunmuwa da kuma irin nasabi na al'amuran da suka faru, musamman ga yadda suka kawo ci gaban matasa a wannan yanki. To mun gode ƙwarai da gaske, Honorable. To a ƙarshe mu so ka yi kira ko shawara ga al'ummar Najeriya, musamman matasa, akan harkoki na siyasa.
So da ƙarshe, abin da nake ƙara jan hankalin uwanmu matasa kan cewa kada su bari wasu gurgurbin mutane su yi amfani da su don wata biyan buƙatar su. Su sa hankalinsu da cewa ƙasar nan guda ɗaya ce, Najeriya, sannan ita ce ƙasar mu. Sannan ba za ka taɓa sanin muhimmanci abin da kake da ba sai ka rasa. To haƙƙinmu ne gaba ɗaya mu aje bambancin ƙabila, bambancin addini, wani bambancin siyasa, mu tsaya mu mara wa waɗanda suka kawo ci gaba, kamar yadda jam'iyyar APC take fafutuka bisa ga la'akarin da abin da ke shigowa ƙasan da kuma yanayin da aka samu kai ta hanyar da kuɗin shiga ke shigowa lokacin da shugaban ƙasa ya karɓi mulkin ƙasar nan. Amma duk da haka na aka jajirce, babu dare babu rana, aka fitar da ayyuka na ci gaban al'ummar ƙasa. To irin wannan abun ba abu ne wanda ya kasafai ake samun shi, dan mun san salon mulkin da 'yan uwa suka yi, waɗanda suka yi mulki suka kare. To haƙƙinsu ne su iya fitowa su kare martaba irin gwamnatocin nan. Sannan haƙƙinsu ne matasa na kowane ƙauye da birni su diba inda duk gwamnati ta yi aikin alheri da ta yi abin da ya cancanta, su faɗa, ba sai sun jira an zo an faɗa ba. Saboda shi alheri aka yi maka, faɗi ake yi. In ƙaramar asibiti gwamnati ya maka da ƙauyenka, in sarrafa kana amfani da social media ka yi posting ka faɗa gwamnati kaza ta yi maka. In ka irin haka yana ba shugabanni ƙarfin gwiwa. In hanya aka yi maka wanda da baka san da ita ba, ko kuma rijiya, haƙƙinka ne da kowane ƙauye kake ka ɗauka ka nuna wa duniya. Ba a dinga ba da ƙarfi a ce inda aka ɗaya kuskure ka ɗau kullum shi ake tallatawa ba. Wannan ba alheri ba ne. Mu gode mu damar da Allah ya bamu, shi kuma ya ƙara mana wata ni'ima.
To mun gode ƙwarai da gaske, Honorable, da wannan godiya.
Sunana Abubakar Aminu Gulumbe. An haife ni a garin Gulumbe a shekara ta 1984. Sannan na yi karatu na firamare a garin Gulumbe, na idar a Yahaya Shantali Model Primary School, Birnin Kebbi. Daga nan kuma na yi karatun sakandare a Kano, Karaye, da kuma Unity Gumi, inda na kammala a shekara ta 2001. Daga nan kuma na shiga Waziri Umaru Federal Polytechnic, Birnin Kebbi, domin in yi diploma ta kasuwanci. Da na kammala kuma na samu na yi HND na kasuwanci duka a nan wurin. Sai kuma na je a ƙasar Ghana, inda na yi digiri na kasuwanci. Sannan na ƙara dawowa nan Birnin Kebbi, National Open University, na yi masters na kasuwanci. So a halin yanzu ina cikin sha'anin kasuwanci da kuma siyasa.
Masha Allah.
So alhamdulillahi, a kowane sha'ani na rayuwa Allah yakan jarabci mutum da abin da ya kaddarto a kan shi. Ni dai Allah ya sa ina da shawa ga in ga al'umma ta samu walwala. Kasancewa ina yawon duniya a kasuwancin da nika yi, so ina ganin ci gaba iri-iri wanda aka samu a wasu ƙasashe, a wasu garuruwa.
Masha Allah.
So sai Allah ya sa abin ya shigo a raina na cewa in dawo a cikin jihata, a cikin yankina, in shigo harkar siyasa domin in taka tawa rawa a matsayin na matashi.
Na'am. To ko za mu iya jin wani abu da ka taɓa yi wa al'umma wanda ya haifar ma ɗa mai ido?
To akwai abubuwan da muka yi cikin taimakon Ubangiji, kamar harkokin kasuwancin nika yanzu ina tafiyar da kamfana kusan guda huɗu, kuma kowane su insha Allah ina da ma'aikata sun kusan kai mutum 50 50 a ciki.
A ciki.
A ciki. Sannan ta fannin kuma a sarrafa Kayayyakin albarkatun ƙasa da Allah ya kawo muna ko kuma kaddarce mu da su a nan jihar Kebbi da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Ina cikin ƙungiyar ta miners ta Najeriya. So kuma muna nan muna haɗa kai da gwamnati domin a binciko irin albarkatun ƙasa da Allah ya sada mu da su a nan, kuma ana nan an kusa cimma insha Allah nasara game da wannan.
Don a matsayinka na matashi, kuma matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma. To muna cikin wani ƙarni wanda za ka tarar cewar matasa yanzu sun koma cima zaune kamar da ake faɗa, musamman waɗanda suka yi karatu irin digiri, NCE, wani ma digiri na biyu gare shi, amma ba zai iya tashi ya nemi sana'ar hannu ba, sai ce sai gwamnati ta ba shi aiki. Kuma alhali yanzu gwamnatin nan abubuwa sun mata yawa. Me za ka ce dangane da haka?
To gaskiya wannan kuskure ne ga matashi ya ɗauki cewa karatu kawai zai zama bagire a abin nan na rayuwar shi. Ko an yi karatu, yana da kyau a tashi tsaye a nemi hanya ta sana'a hannu. Domin ni kaina ko da nake wannan karatun da nake yi, ina sana'a. Na yi yawo kasuwanni kala-kala, sannan harkokin GSM da suka shigo a nan ƙasar, office office nan jihar Kebbi babu wanda ban shiga ba. Na yi je yawo da kaina, ina tallar waya, ina tallar chargers, ina tallar recharge card da sauransu. Ta wannan hanyar Allah ya sa ni san mutane. Sannan harkar sana'ar motoci duka na yi, sana'ar gyaran abubuwa da sauransu. So koyaushe yana da kyau ya zama mutum ya samu wata hanya da ka tallafa ma karatun da ya yi da kuma aikin da ya kai. Ko da kana aikin ma, ya kamata a ce kana da wani abu da kake wanda zai tallafa ma wannan aikin. To abu na farko da zan ce shine sai mun haɗa kanmu wuri ɗaya. Haɗin kai shine jagora ko kuma shine kan gaba a komai. Idan mun haɗa kanmu, za mu zauna mu dibi wa'anne fannonin da ya kamata a nemi taimako a gare su. Na ɗaya, sana'a. Yana da kyau mu sani cewa sana'a za ta taimaka mana ƙwarai da gaske. Don haka mu taimaka ma kanmu da neman ta hanyar neman jari, da kuma ita kuma gwamnati ta tallafa ma matasa ta hanyoyin ba su ake ce musu grants, ko kuma ta zama musu guarantors ga abubuwa. Akwai facilities da yawa da bankuna da kuma organizations na duniya da ke kawowa na tallafi. To sai gwamnati ta sa hannunta ciki, sannan wa'annan ƙungiyoyin ka iya da su ma su tallafa. Akwai wasu kuma programs da ake cewa sai an sa counterpart funding, sai gwamnati ta sa hannunta, sannan su kuma wa'annan ƙungiyoyin su sa. Sai ka ga isko an kirkiro da hanyoyin da za a samar da aiki, to kuma ta wannan hanyar za a samu tsaro. To ina kira ga al'umma da su ƙara haƙuri su kuma dage da addu'a, domin zamani ne ya zo abubuwan duniya kullum taɓarɓarewa suke yi.
To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV muke maku wato bankwana, sai kuma mai kowa mai komi ya sake sada mu. A madadin dukan wanda ya tama shirin ya zo gare ku, ni Misbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.